A lokacin da haɗin gwiwar dakarun sojin ƙasar Iran ke fidda sanarwar yiwuwar hana kowace ƙasa da kuma kamfanoni da suke amfani da dukiyar ƙasar Iran a matsayin diyya wucewa ta iyakokin tekun Strait of Hormuz baki ɗaya. A ɓangare guda kuma, waɗansu jami'an ƙasar Amurka sun bayyana cewa ƙasar Iran ta fara amfani da sabbin makamai sabuwar ƙira nau'in Kheibar Shekan a cikin sabbin matakan soji wanda ƙasar ke ƙaddamarwa kan muradan ƙasar Amurka a yankin. Dakarun da ke kare juyin juya halin Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran sun fidda wani gargaɗi akan barazanar ƙasar Amurka cewar dukkanin ƙasar da ta yadda aka ba ta dukiyar ƙasar Iran ta yi amfani da ita, walau ƙasa ko kuma wani kamfani mai zaman kansa aka ba shi dukiyar ƙasar Iran ya amfani da ita, to ƙasar Iran ta haramta wannan kamfani ko kuma wannan ƙasa baki ɗaya wucewa ta mashigar ruwan Strait of Hormuz har abadan abadina. Mai magana da yawun hedikwatar haɗin gwiwar dakarun sojin ƙasar Iran ya fidda sanarwa a ranar Talata, inda ya bayyana cewa dukkanin ƙasar da ta yadda aka ba ta diyya akan asarar da aka bayyana cewa waɗansu ƙasashe sun yi a yayin wucewa ta mashigar ruwan Strait of Hormuz, kuma wannan ƙasa ko wannan kamfani, Iran a hukumance ta haramta wannan ƙasa ko kuma wannan kamfani wucewa da kayansa ta mashigar ruwa na Strait of Hormuz. A cikin satin da muka yi ban kwana da shi ne da shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana yunƙurin zartar da wani ƙuriƙurin hukunci cewa dukkanin wata ƙasa ko kuma dukkanin wani kamfani na 'yan kasuwa wanda ya samu matsala a gurin wucewa da kayansa ta hanyar tekun na Strait of Hormuz sakamakon matakin sojin da ƙasar Iran ke ƙaddamarwa a kan jiragen kasuwanci, to ƙasar Amurka tana shirye domin baiwa wannan kamfani ko kuma wannan ƙasa diyya akan dukkanin abin da ƙasar Iran ta lalata mata a gurin wucewa ta wannan mashiga. Sannan a ɓangare guda, ƙasar Amurka ta yi alwashin cewa dukkanin ƙasashen da ƙasar Iran ke ƙaddamar da matakin soja a kai a yankin Gabas Tsakiya, kamar ƙasar Kuwait, UAE, Oman da kuma Jordan, to ƙasar Amurka tana shirye gurin ganin cewa ta biya waɗannan ƙasashe diyya wanda ƙasar Iran ta yi musu ɓarna a cikin ƙasashensu, domin su gyara ɓarnar da aka musu ta hanyar biya daga dukiyar ƙasar Iran ɗin nan wadda aka bayyana cewa an daskarar da ita a cikin waɗansu ƙasashe da ke nahiyar yankin Gabas Tsakiya da kuma ƙasar Amurka. Trump ya ƙara da cewa ƙasar Amurka ta yanke dukkanin wata ɓarna wadda wani kamfani ko wata ƙasa ya fuskanta a baya ko kuma a nan gaba ga dukkanin wani jirgi da aka nitsar ko kuma ya samu tawaya sakamakon matakin sojin da ƙasar Iran ke ɗauka a iyakokin ruwanta, to akwai yiwuwar ƙasar Amurka za ta biya diya da kuɗaɗen ƙasar Iran ne kai tsaye. Mashigin ruwa na Hormuz dai ya kasance babbar hanyar sufuri mai matuƙar tasiri a duniya, wacce aka bayyana cewa aƙalla kashi 20 na dukkanin ɗanyen fetur da arzikin man fetur wanda yake wucewa da Gabas Tsakiya zuwa ƙasashen Tarayyar Turai da ragowar sassan duniya wajibi ne ya bi ta wannan mashiga. A cikin wani rahoto mai alaƙa da wannan, kafar watsa labaran ƙasar Amurka ta Wall Street Journal ta bayyana cewa ƙasar Iran a halin yanzu ta shiga fagen fara amfani da waɗansu manya-manyan makaman roka a cikin rikicin da yake gudana gurin nufar guraren da ƙasar Amurka ke da sansanoni da kuma ayyukan soji a cikin yankunan na yankin Gabas Tsakiya. Rahoton dai ya ambato waɗansu manyan jami'an ƙasar Amurka, inda aka bayyana cewa ƙasar Iran a halin yanzu ta shiga amfani da waɗansu manya-manyan makaman roka sabbi nau'in Kheibar Shekan, wanda aka bayyana cewa an ƙaddamar da matakin soji akan waɗansu manya-manyan sansanonin ƙasar Amurka da muradanta a yankin. Rahoton ya ƙara da cewa makamin Kheibar Shekan na daga cikin sabbin ƙirar makamai na ƙasar Iran, ko makamin na da tsarin daidaito tare da sauƙin sarrafawa. Sannan makamin yana da tasiri a gurin ɗaukar matakin sojin ƙasar, sannan yakan iya share tazarar kilomita 1,400 a matakin nisa. Sai dai a baya rahotanni sun jiyo waɗansu manya-manya daga cikin kwamandojin dakarun kare juyin juya halin ƙasar ta Iran suna fidda gargaɗi musamman ga farar hula da ke zaune a dab da gurin da ƙasar Amurka ke da sansanoni a cikin ƙasashen da ke yankin nahiyar Gulf, kan su nisanci dukkanin gurin da ke da tasirin zaman dakarun sojin ƙasar Amurka a yankin su fiye da nisan tafiyar mita 1000. Kasancewa Iran ta bayyana cewa akwai yiwuwar ƙasar za ta fara amfani da waɗansu sabbin ƙiran nau'in makamanta a cikin wannan rikici da yake gudana. Masana dai a halin yanzu na ci gaba da zuba idanu kan sabbin matakan da ɓangarorin rikicin guda biyu ke ɗauka, musamman a lokacin da aka bayyana cewa ana ci gaba da nuna sabuwar fasaha ta hanyar amfani da sabbin makamai a cikin rikicin da yake gudana. Sai dai abin tambayar a halin yanzu shine, kana ganin yiwuwar amfani da sabbin makamai sabuwar ƙira ka iya sauya labarin wannan rikici, ko kuwa dai tattaunawa ta hanyoyin diflomasiyya ce kawai mafita? Me ra'ayinka?